Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 2 ga Nuwamban shekarar 2008, gobara ta ƙone dukiyar fiye da naira miliyan 500 a kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Garin Kano. Kimanin shaguna 400 ne suka ƙone a gobarar, musamman ɓangaren masu sayar da magunguna da kayan feshin gona da tufafi da kuma takalma. Gobarar ta tashi ne da tsakar dare kuma ta kwana tana ci kafin a samu a kashe ta. Ko da yake tun farkon gobarar 'yan kwana-kwana suka hallara, amma ba su iya taɓuka komai ba saboda ƙarancin kayan aiki da kuma cushewar hanyoyi a kasuwar. An dai samu saɓani game da musabbabin gobarar. Wasu 'yan kasuwar sun ce wutar lantarki aka kawo da ƙarfi har soket ya yi bindiga a wani shago da ke 'yan takalma. Daga nan gobarar ta bazu cikin kasuwa. A wani ƙaulin kuma an ce masu gadin kasuwa ne suka haɗa wuta suna jin ɗumi saboda sanyi. Daga nan ne iska ta kaɗa wutar ta kama kantin kayan shafe-shafe. To kuma dai me ya faru? 'Yan kasuwar sun yi kukan cewa 'yan sanda su ne suka ja musu mummunar asara. A cewarsu, tun cikin daren da gobarar ta tashi suka garzaya kasuwar domin kwashe dukiyarsu, amma 'yan sanda suka hana su shiga saboda kar su bari ɓarayi su kwashe wa mutane kaya. Wasu daga cikinsu suna nan a tsaye suna ji suna gani tun gobara bata kai ga layinsu ba har ta iso ta cinye musu dukiya saboda 'yan sanda sun hana su shiga. Daga bisani ne dandazon 'yan kasuwar suka yi kukan kura suka buwayi 'yan sanda suka faɗa ciki. Don haka wasu daga ciki sun samu sun fitar da dukiyarsu kafin gobara ta cinye. Kuma sun ce asarar ta yi tsanani ne saboda tsabar kuɗin ciniki da suke bari a kantunansu baya ga kayan sayarwar. Bayan da gari ya waye ne gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya kai ziyarar gani da ido cikin kasuwar. Gwamnan ya jajanta musu kuma ya tuna musu da su yi imani da ƙaddara, alherinta ko kuma kishiyar alheri. Wannan gobarar ta faru ne ƙasa da mako guda bayan da wani rukunin kantuna da ke kasuwar Singa ya kama da wuta. Waccan gobarar da ta tashi cikin daren 30 ga Oktoba ta ƙone kantuna 28. A rana irin ta yau kuma, wato 2 ga Nuwamban 2008, gobara ta ƙone fiye da shaguna 400 a cikin kasuwar Sabon Gari. Bayan watanni 2 kuma, wato ranar 30 ga Disamban 2008, wata gobarar ta ƙone shaguna fiye da 200 a kasuwar Rimi da ke daura da asibitin Murtala a cikin birnin Kano. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.